Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke. A yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana waɗansu hanyoyi guda biyu masu matuƙar amfani wanda ba tare da ka mallaki wani application ko website ba za ka abubuwa muhimmai guda biyu. Na farkon da ka yi downloading ɗin kowane kalar bidiyo daga YouTube ko kuma waƙoƙi daga YouTube. Directly kana turawa, 'yan sakanni kawai za a baka dama ka downloading ɗin shi ba tare da wani application ba. Sannan hanya ta biyu, za ga wani lokacin akwai application da muke koya yanda zai iya karanta ma dukkan wani message da aka turo ma. To wannan hanyar nuna muku zai iya karanta ma kowane irin message ko kuma rubutu da kowane yare da yake buƙata ba tare da ka mallaki wani application ba, sannan ko ba tare da ka shiga wani website ba. Wannan hanya tana da matuƙar amfani domin za ga akwai abubuwa da yawa dole sai ka mallaki application ko kuma ka shiga website. To wannan abin zan nuna mana su ba tare da ka mallaki waɗannan abubuwan da na lissafa ba. Sannan kuma akwai abubuwan da muke buƙata irin abin da na lissafa yanzu guda biyu, yadda aka download ɗin bidiyo ko kuma waƙoƙi daga YouTube, ko kuma yanda za a karanta ma duka wani message da aka turo ma da yaren ka. Za ka kuna chatting da mutum ya turo ma da sako kuma kana so ka san me ya turo ma, to zaka iya turawa wannan abin, kana tura masa zai karanta ma da yaren da kake so ya karanta ma. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na ina gabatar muku da wata sabuwar YouTube channel mai suna Tech and Tricks. Tech and Tricks YouTube channel ce wadda wani bawan Allah ya buɗe ta domin ganin ya ba da gudunmawa ga dukkanin al'ummar musulmi da suke a faɗin duniya, musamman Hausawa, yanda su iya control na wayarsu. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa yanda mutum yake so ya amfani da wayarsa ya ɗan samu kuɗi ko da na kashewa ne. To za ga mutum yana ta bin hanyoyi kala daban-daban, amma kuma duk waɗancan hanyoyin ƙarya ne. Shi ya nuno mana hanyoyi kala daban-daban yadda mu iya samun kuɗi a wayar mu, sannan kuma mu samu katin kiran waya kyauta, sannan kuma mu samu datar da mu amfani da ita mu hau YouTube mai kallo kuma mu chatting a WhatsApp da social media baki ɗaya. Sannan wani YouTube channel ɗin ya koya yadda zaka iya tracking ɗin mutum ta number wayarsa, za ga inda yake da hotonsa da kuma garin da yake. Za ga wani lokacin mutum yana ta kiran ka da sabuwar number, sannan kuma kana tambaye shi wane ne shi, amma kuma ya ƙi faɗa ma. To ya nuna yadda ka iya tracking ɗin wannan number wayar, sannan ka gano a inda mutumin yake, sannan gano hotonsa da kuma sunansa baki ɗaya. Kai bayan cika ku da surutu ba, ku garzaya ku yi searching ɗin wannan YouTube channel mai suna Tech and Tricks. Bayan kun yi searching ɗinsa, sai ku taɓa mana subscribing. Bayan kun taɓa, za ku ga duka waɗansu bidiyoyi da suke, sannan kuma zan ajiye muku link ɗinsa wajen description da wajen comment da kuma cikin Telegram channel ɗina domin ku shiga ku subscribing ɗinta. Saboda haka na gode. Da farko abin da aka yi shi ka shiga Telegram. Kana shiga Telegram, za ka yi searching ɗin KK Tech 2. Kana searching ɗin KK Tech 2, shine zai buɗe ma. Bayan ya buɗe ma, za ga message na ɗaya da na biyu. Na farko shine za ga na ce wannan bot ɗin zai ba taimaka maka wajen karanta sako message da kowane yare. Abin da aka za ga link ɗin, to sai ka taɓa. Kana taɓa shi, wannan bot ɗin zai baka dama ka karanta kowane kalar yare ko kuma kowane kalar message ba tare da ka karanta ba da kanka. Da abin da aka zaga start a nan, sai ka taɓa start ɗin. Kana taɓa start, shine zai nuno ma nan. Bayan nuno ma, zai ce ka zaɓi yaren da yake so yana karanta ma wannan saƙon da aka turo ma kuma da ka tura masa. To a nan sai ka taɓa language ɗin nan. Kana taɓa language a nan, zai nuno ma dukkan waɗansu yaruka da suka fice a duniya. Anan sai ka zaɓi yaren da kake so ya karanta ma. Da English ne, zan Spanish ne, ko France ko Germany ko Italian, a nan duka sai ka zaɓi yaren. To a nan ne zan taɓa English. Kana taɓa English again, zai ƙara tambayar ka wani irin English kake so yana karanta ma wannan saƙon. Anan kawai sai ka zaɓi da English ɗin da kake so ya rinka karanta ma wannan saƙon. Zaɓa, sai ka zaɓa. Bayan ka zaɓa, shikenan, ka riga ka zaɓi wannan yaron. Da zarar ka tura masa da saƙo, zai karanta ma ba tare da ka sha wahala kana ta karantawa ba. Sannan kuma ko da wani ya turo ma da saƙo ta WhatsApp ko kuma ta wani abu haka, ya ka iya turawa masa. Kana tura masa zai karanta ma. Ko kuma idan kana so ka karanta wani labari haka ka kasa gane me aka rubuta, aka turo masa shi zai karanta ma. To abin da aka yi shine, yanzu misali zan kwafa abin da ya turo min ana, ko kuma ka rubuta da kanka, ko kuma ka je can inda da saƙon yake. Duk yawan saƙo zaka tura masa, kana tura masa shi wannan zai karanta ma. Kamar yadda kuke gani, kawai sai ka tura masa haka. Kana tura masa zai karanta ma, ko in ce za ga ya tura ma da voice. Kana turo ma daga kunna. Kamar da kuke gani, gashi ne yana karantawa directly. Kana tura masa da wannan rubutun, lokaci ɗaya zai turo ma da wannan voice din wannan rubutun. Duk tsayin rubutun zai rubuto ma anan kamar da ne muku yanzu. To wannan hanya ta baka dama ya karanta ma kowane kalar yare ko kuma kowane kalar rubutu da yaren da kake buƙata ba tare da ka sha wahala ba. Hanya ta biyu shine da ka yi downloading din bidiyo daga YouTube ko kuma waƙoƙi daga YouTube. Shi ma dai again za ka yi searching din KK TechTube. Bayan ka yi searching ɗinsa, kamar da kuke gani, bot ɗin ƙarshe za ka na ce wannan bot ɗin za ka downloading din bidiyo ko waƙoƙi daga YouTube. Kawai link.
Za ka tura masa da kawai shi ma nan sai ka taɓa wannan link ɗin. Kana taɓa sai ka buɗe link ɗin. Bayan ka taɓa start, a nan shine zai ce ka turo da link ɗin da kake so ka yi ma downloading ɗinsa daga YouTube. To anan sai ka je YouTube, sai ka ɗauko link ɗin bidiyon da yake so ya ma downloading ɗinsa, na waƙoƙin ne ko kuma na videos ɗin ne. Misali sai ka je ka nemo link ɗin bidiyo. Misali za mu yi downloading ɗin. Yadda ake share link ɗinsa shine ka taɓa alamar share ɗin nan. Bayan nan sai ka zo nan za ka copy link, to sai ka taɓa. Kana taɓa sai ka koma cikin bot ɗin. Bayan ka koma cikin bot ɗin, sai ka paste ɗin wannan link ɗin, kai paste ɗin wannan link ɗin. Bayan nan sai ka tura masa. Kana tura masa directly, sai ka jira da kansa shi zai ma downloading ɗin wannan bidiyon lokaci ɗaya ko in ce cikin ƙanƙanin lokaci. To wannan bot guda biyu da na nuna mana suna da matuƙar abun mamaki. Za ka amfani da abubuwa muhimmai ba tare da ka ɗauko application ba, kuma ba tare da ka shiga wani website ba, kuma in minutes ba tare da ka yi tunanin akwai tangarɗar network ba. To wannan bot dai guda biyu zai baka dama ka yi downloading ɗin bidiyo, ɗaya kuma zai baka dama ya karanta ma kowane kalar saƙo da kuma yaren da yake buƙata ya karanta ma. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan kuma na like, sannan kuma na share. Nagode.